Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Jina Matar Aljani. Littafin Malik Al-Ashtar wanda ni Shari'ar Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, kana a danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Idan mutum ya ciri tikitin mutuwa, to fa tikitin na tafiya ne kawai, ko alama babu tikitin zuwa da dawowa wannan wuri, wato mutuwa. Mutuwa wata ƙaddara ce da babu ɗaya daga cikinmu da zai iya kuɓuce mata, kuma idan hakan ta kasance, shi kenan an gama da babinmu. Ba a dawowa idan an mutu. Ana mutuwa ne sau ɗaya a rayuwa. Mutuwa kamar lokaci ne da ya wuce, ba za a taɓa iya komawa ba. Wannan shi ne tunanin da Jina da Nafisa ke yi kafin su ga Dauda a tsaye a gabansu. Firgicin da suka shiga ya yi sanadin tsunduma su a cikin wani yanayi. Nafisa ce ta fara dawowa hayyacinta da sauran 'yan gidan. Dauda ya ba su labarin abin da ya faru da shi, sun tausaya masa tare da girgiza da jin labarin, sai dai banda Jina da har yanzu take a sume. Fara dawowa hayyacinta ta yi, a hankali ta fara buɗe idanunta, ganinta ta yi kwance kan gadonta. Ko da ta ƙarasa buɗe idanuwan nata sai ta ga Dauda kusa da ita, a nan komai ya dawo mata. A'a, kwantar da hankalinki, kar ki tsorata, da gaske ni ne Dauda, ban mutu ba. Ganin Jina alamar har yanzu bata gamsu ba ya ƙara da cewa, Jina, da gaske ni ne Daudanki, gani na dawo kuma ba zan ƙara barinki ba. Kina tunanin zan iya tafiya na barki har abada, kyakkyawa ta Jina? A wannan karan Jina ta fara sakin jikinta sannan ta samu damar buɗe baki. Ta yaya hakan zai yiwu? Na gan ka fa ba rai Dauda, na yi kukan. Ba mutuwa ba na yi Jina, ina tunanin zuciyata ta tsaya da buguwa ne na wani ɗan lokaci, amma yanzu ga ni, kuma babu inda zan kuma zuwa, na yi miki alƙawari. A yanzu kam Jina ta gama yadda da zancen Dauda, tsalle ta yi jikinsa ta rungume shi tare da fashewa da kukan farin ciki. Farin ciki sosai take ciki ba kamar mintuna 20 baya ba da suka wuce. 'Yan tagwaye Nafisa da Sara ne suka shigo ɗakin. Sakin Dauda Jina ta yi tare da bin Sara da kallo, amma da mamakinta sai ta ga alamar farin ciki a fuskar Sara. Faɗa mini ina za ku je da kayanku ɗazu? Dauda ya tambaya. Sara ce ta yi saurin caɓewa da cewa, ba inda za su je, ba wanda zai je ko'ina, yau ranar farin ciki ce. 'Yan tagwaye, ku ɗauki kayan ku mayar da su inda suke. Mamaki Jina ta kasa cewa komai. Sara tana cikin farin ciki da dawowar Dauda. Wannan ne dalilin da yasa ta fasa korar Jina, tunda mijinta ya dawo yanzu za ta shafa wa Abdul ɗinta lafiya. Sara ta raya a zuciyarta tana son zaman Jina a kusa da ita, amma kuma tana jin wani abu da yake ingiza ta akan sai ta kori Jina. Shi kuwa Abdul yana ɗaki ransa a ɓace sakamakon duk shirin nashi ya bi ruwa, kuma Sara ta zo ta tabbatar masa da Jina da tagwaye babu inda za su je. Me ya kamata ya yi? Abin da yake ta maimaitawa kenan. Idan ya ci gaba da ɓata lokaci to fa tagwaye za su harbo jirginsa, domin dama can ba wani yadda suka yi da shi ba. Ko barka da zuwa ba zan samu ba, cewar Dauda da ya shigo ɗakin Abdul ba tare da Abdul ɗin ya san da shigowarsa ba. Wani murmushin ƙarfin hali Abdul ɗin ya ƙirƙira tare da nufar Dauda suka rungume juna. Na yi farin cikin dawowarka abokina, cewar Abdul. To ai ban ga alamar farin cikin ba a fuskarka, Dauda ya faɗa cikin sigar zolaya. Kawai ba na jin daɗi ne kwana biyu, amma da gaske na ji daɗin ganin fatalwarka, Abdul ya ba shi amsa cikin sigar zolaya. Dariya suka yi kafin Dauda ya ce, za ka ba ni labarin duk abin da ya faru bayan tafiyata, kar ka damu, za ka ji komai. A wannan ranar kowa cike yake da farin ciki banda Abdul. Nafisa ce ta haɗa musu lafiyayyen girki. Dauda kuwa sai fira yake da 'yan tagwaye. Ko da ya zo kan labarin aljannu, tattara hankalin suka yi suka zuba mashi na mujiya. Ina da wani kawu da yake mu'amala da aljannu, ya san sirrikansu da dama, kamar misali idan aljani ya yi tarayya da mutum sannan suka haifi 'ya'ya, to yana wahala yaran su rayu. Idan kuwa suka rayu, ya ce yaran ana ce musu 'yan baiwa kuma ruwa biyu ne. Suna da tsananin ƙarfin da babu wanda ya san adadinsa, kuma za su iya yin abin da aljanu ba za su iya ba. Misali, za su iya karanta tunanin kowane irin aljani. Kun ji sai shirme nake ta zuba muku ko? Ni kaina ban san dalilin da ya sa nake ba ku labarin nan ba.
Wasu har cewa suke yi kawuna haka haka ne, wato mahaukaci ne. Shiru 'yan tagwayen suka yi suna juya maganganun Dauda kafin su fara magana tsakaninsu ba tare da bakunan sun buɗe ba. Idan abin da Dauda ya faɗa musu gaskiya ne, kenan Zumana yana ɓoye musu wani abu, domin ya ce musu ba su kai girman da za su iya karanta tunanin aljani ba. Taso mu je Aya, na nuna miki wani abu, yanzu mun dawo Tonton Dauda, wato Kawu Dauda. Ku ɗauki iya lokacinku, siyarori, Dauda ya faɗa yana murmushi. Ya kamata mu je mu ƙure wannan aljanin, domin ina tunanin ya mayar da mu shawaragai, ya mana ƙarya a kan abin da muka iya. To fa idan fa da gaske kawun Tonton Dauda haka ne, ni ba na tunanin haka, amma mu je mu bincika. To mu je, yana cikin ɗaki a yanzu. Tarar da Abdul suka yi kishingiɗe da alamun tunani yake, tunda shirinsa ya wargaje babu abin da yake face tunani. Yaushe babanmu zai dawo? Aya ta tambaye shi domin ta ɗauke masa hankali. Shi kuma Ayu yana ƙoƙarin karanta tunaninsa. Ganin Ayu shiru ya sa Abdul saurin harbo jirginsu, sai dai kafin ya yi wani yunƙuri ya ji kamar an saka hannu an shaƙe masa wuya, yana kokowar ƙwatan numfashi. Magana yake son yi amma babu dama. Za ka faɗa mamu ne a yanzu inda babanmu yake ko sai na? Me kake ƙoƙarin yi? Kashe shi za ka yi? Cewar Aya da alamar ƙwalla a idanunta. Abdul ya fahimci Ayu ya gane makirin shirin shi, tsoro ne ya dabaibaye shi domin yana tsoron abin da tagwayen za su yi masa. Kana son sanin me za mu yi maka? Da farko za ka fita daga jikin Abdul, sannan ba za mu yi maka komai ba idan ka ba mu babanmu ba tare da komai ya same shi ba. Cewar Ayu kafin ya saki wuyan Zumana da ya lura yana son yin magana. Roƙonsu ya yi da ƙyar suka sake shi. Roƙonsu ya yi da kar su kashe shi, kuma ya yi musu alƙawarin zai kai su inda mahaifinsu yake. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauke su zuwa inda babansu yake, domin Zumana ya san irin ƙarfin da ke ga yaran, shi ya sa ba zai gangancin yi musu abin da zai sa su halaka shi ba. Kai su yayi wurin da kamar sahara, mahaifinsu kawai suka gani a ɗaure, abokin Zumana wataƙila ya ɓuya ko kuma ya tafi wani wajen. Ko tagwayen suka yi tsalle suka rungume babansu, Zumana ya yi amfani da wannan damar ya gudu. Ko ta kansa ba su bi ba domin ta mahaifin suke da yake cikin wani yanayi. Bari ka gani, cewar Aya kafin ta ɗora ƙaramin hannunta kan goshin mahaifin nasu. Cikin ƙanƙanin lokaci Falli ya dawo hayyacinsa. Murmushi ya yi na ganin su a kusa da shi. Ban taɓa tunanin zai ci amanata ba. Eh mana, ai in dai mutum taurin kai ne da shi zai gani. Kallon da 'yar uwar tashi ta yi masa ya sa ya ƙame bakin shi. Shi baban nasu ma bai damu ba, hasali ma dariya ya yi. Shikenan baba, ba za mu ƙara yadda da kowa ba idan ba wanda suke kewaye da mu ba. Na yi farin cikin ganinka a raye. Na tsorata sosai da na gano yana wasa da tunaninmu ne. Cewar Aya kafin ta ƙara rungume baban nasu. Suna komawa gida Falli ya yi matuƙar mamaki da takaicin ganin Dauda a ranar, haka ya wuni sukuku. A ran shi ya raya dole ya wani abu ganin ya raba Jina da wannan mutumin. Zai fi ko ta halin yaya ganin Jina ta tuna da shi da kuma soyayyarsu. Bayan 'yan tagwaye sun ba shi labarin ta yadda suka gane makircin Zumana, tura su ya su tambayi Dauda ko ya taɓa jin irin makamancin labarinsa a wurin kawun shi ɗan Adam da ya kasa tuna soyayyar shi da aljani. Dauda ya amsa masu ya yi da eh, kuma har da ma tagomashin sanin yadda ake dawo da tunanin. Ya ba su labarin komai da ya yi masu ƙaryar kawunsa ya faɗa mashi. Ba tare da wani tunani ba Falli ya yarda da maganganun Dauda har ya yanke shawarar da maraicen nan zai aikata abin da ya faɗa masa. A ɓangaren Sara, sauyi sosai ta gani ga Abdul, sai dai ta yi tunanin wataƙila saboda Jina ba ta bar gidan ba ne ya ɗan dame shi. Yanke shawarar zuwa ta fahimtar da shi dai, daman kuma sosai ta yi kewar shi, da daɗewa kenan rabon da ta ji ta manne a jikinsa. Da wannan tunanin mai cike da tsantsan kunya ta ƙarasa ɗakinsa. Tarar da shi ta yi zaune ya ƙura wa bango ido, hankalinsa na wani gu. A hankali ta rungumo shi ta baya, ya yi firgigit ya miƙe. Subhanallahi, ah ke ce? Wallahi har kin tsorata ni. Abdul ya faɗa cike da tsoro ba tare da ya fahimci abin da Sara take nufi ba. Sai dai lokacin da ta matso kusa da shi ta ɗora labbanta a kan nashi, fiddo ido ya yi waje kamar za su bar cikin kulminsu. Me haka? Saboda tsabar firgici ya kasa haɗa kalaman da zai faɗa. Na san ka damu ne saboda ta tsaya, amma kar ka damu, ba za ta ƙara takura ka ba. Za mu iya yin soyayyarmu babu shamaki.
Ba kya da hankali ne? Fita daga ɗakina yanzu yanzu, kin manta ke matar babana ce? Dama na san wata rana za ka ce min haka domin ba so na kake ba. Yanzu na tabbatar da wawanci na da na yarda da kai. Ki fita don Allah. Kallonsa take cike da damuwa da dana sani ba tare da ta hana hawaye wanke fuskarta ba ta fice daga ɗakin. Da na sani fal a ranta, tana jin ta tamkar hankicin da aka yi amfani da shi aka jefar. Abin da bata sani ba, Abdul ba zai iya tuna komai ba da ya faru tsakaninta ita da shi, ko kuma in ce tsakaninta da gangar jikinsa. Shi kanshi ya kasa fahimtar komai. Yana jin sa kamar wanda ya samu taɓin ƙwaƙwalwa na wani ɗan lokaci ko kuma wanda ya ɗauki kwanaki masu tsawo yana bacci. Tashi ya yi da niyyar zuwa wajen ƙanwarsa domin yana son su yi magana. Tarar da ita ya yi tare da Jina, ya nemi guri kusa da su ya zauna. Kallon da ya ga suna bin shi da shi yake jin kamar ya aikata wani abu da shi ma bai san meye ba. Me yake faruwa? Irin wannan kallo kamar na aikata wani mummunan abu. Tambaya ma kake? Cewar ƙanwar shi. Me na yi? Ganin ba su da niyyar ba shi amsa ya cire cewa, ko ma dai me na aikata, ina neman afuwarku har cikin zuciyata. Ina son ku kuma kun sani, idan na cutar da ku to ba da sani na ba ne. Ba tare da ya jira jin ta bakin ɗaya daga cikinsu ba ya bar wurin. Tunaninsa a wannan lokacin kawai ya koma Najeriya zai fi. Ya kasa fahimtar komai a cikin wannan rayuwar. Tunani yake ma idan ya zauna da wanne irin ido zai kalli matan baban shi. Bordel rungumarsa fa ta yi. Da maraice ya fara tattara kayansa ya kuma ce da 'yar uwarshi ita ma ta haɗa nata. Don Allah Abdul, mu ƙara ko sati ne, kar mu yi irin wannan tafiyar ta farat ɗaya. A'a, ya kamata mu tafi, kuma kin ga an kusa komawa makaranta. Babu baba, babu mama a can. Ko ba komai nan muna da 'yan uwa, don haka ni dai zan zauna a nan. Ta faɗa da 'yar hayaniya. Don Allah Abdul, ku ƙara wasu kwanaki mana, cewar Jina ta shigo. To na ji na ji. Kar ki wage mana wannan bakin naki, cewar Abdul ga ƙanwarsa da ya ga tana shirin fara kuka. Tsalle ta yi ta ƙanƙame shi tana murna. Yauwa yayana na kaina, irin wanda ba kowace ƙanwa ke da irin shi ba. Eh, ai na jima sanin haka, banda dai girman kai. Ai ba sai na yi ba, tuni kambun sarauta na ya riga da ya mayar min shi ƙatoto. Dariya su duka suka yi, dukkansu ukun suna cikin farin ciki. Matan a yanzu suka tabbatar da Abdul ɗin da suka sani a baya ya dawo mai raha da barkwanci. Zuwan 'yan tagwaye ya sa Jina ta bar Abdul da Nafi ta ja yaranta da niyyar zuwa su kwanta. Bayan ta kwantar da yaran ta nufi hanyar zuwa wajen mijinta da ke ɗaki. Sai dai a kan hanyar ne ta ci karo da Sara zaune ita kaɗai ta buga uban tagumi da yanayin damuwa a kan fuskarta. Ta so yi mata magana amma ta fasa. Me yasa ka zo ka tsabbace a nan? Jina ta tambayi mijinta. Ba komai, kawai 'yar gajiya ce, Dauda ya bata amsa da murmushin tabbatarwa a kan leɓɓansa. Canja kaya Jina ta sannan ta kwanta kusa da mijinta, ta ga sauyi sosai a tattare da shi, amma hakan bai dame ta ba, ko ba komai yana kusa da ita. Bata jima ba tana tunani bacci ya yi awon gaba da ita, wani mafarki ta fara yi mai firgitarwa. A'a, kar ka taɓa ni, a'a, wayyo, ka sake ni don Allah ka daina. Ihu da take yi kenan, a tsorace take na ganin wannan mutumin da yake yawan tsorata ta yi mata fyaɗe a cikin mafarki. Kuka take yi iya ƙarfinta, amma babu mai iya jinta. Ta kai har ta jiƙa zanin gadon da zufar da take yi. Firgigit ta yi ta farka ganin duk halin da take ciki da maganganun da take ta yi bai iya tada Dauda daga nannauyin baccin da yake ba. Ya sa ta gama kai da gwiwa, haka ta kasance har wayewar gari. Wannan tsoron ƙin sakinta ya yi tsawon ranar, wani lokacin ma sai ta dinga jin ana mata raɗa a kunne ba tare da ganin mai yi ba. Wani lokacin kuma mutum take gani yana bayyanar mata yana ɓacewa a kan idonta. Ayyanawa ta yi a ranta idan haka ta cigaba da kasancewa to za ta iya haukacewa. Faɗa min yaya shirin namu yake tafiya? Komai yana tafiya daidai. Sumana ya daɗe da fita daga filin tseren, shi kuwa wannan sakaran Falli tuni ya faɗa tarkona. Ha ha ha, bai san cewa yana haƙa kabarinsa ba ne. Ha ha ha, ina alfahari da kaina. Za ka iya komawa ka ci gaba da aikinka. Kar ki damu shugaba, waɗannan tagwayen da ma duk wani ƙarfinsu nan ba da jimawa ba za su zama mallakinmu. A'a, mallakina, mallakina dai. Na ƙagu na ga cikar burina. Cikin ƙanƙanin lokaci Jina duk ta bi ta lalace, ko'ina a jikinta ƙasusuwa ake gani. Rama ta ban tausayi ta yi ba tare da ta san wace irin cuta ce ke damunta ba. Eh, cuta mana mai zuwa ba tare da sanarwa ba ko dalili.
Abar da kullum muke taka tsantsan wajen ganin mun kare kanmu daga kamuwa da ita. Cuta ba ta ba mu zaɓi ba, muna iya wayar gari lafiya amma mu kwanta da ciwo, mu dinga jin wani yanayi da zafi da ba za mu iya misalta shi ba, wanda hakan zai sa mu je asibiti domin a faɗa mana abin da ke damunmu. Sai dai ita ta cutar da Jina har likitocin sun kasa gano ta sakamakon ganin abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sara ta ɗauke ta zuwa asibiti, sai dai an kasa gane sahihin abin da ke damunta. Ga shi dai a jikinta da ka gani ka san ba ta da lafiya, amma kuma sanin ciwon nata ya gagara. Ganin haka likitocin suka ba ta shawarar kawai ta je birni domin a ƙara duba ta, amma ta ƙi. A cewarta idan har likitoci sun kasa gane abin da ke damunta, wataƙila ciwo ne mai wucewa ba babba ba. Sai dai kuma kullum ciwon nata ƙara ta'azzara yake. Wannan ma ne ya yi sanadin jinkirin tafiyar su Abdul. Halin da take ciki ya tayarwa da kowa hankali, ba ma kamar 'yan tagwaye da suka kasa yin komai har da ƙarfin tsafinsu. A tsorace suke sosai. Me kake tunanin shine sanadin rashin lafiyar mama? Aya ta tambayi ɗan uwanta. Ina tunanin baba ne. Me? Hakan ba zai yiwu ba. Baka ga shi ma ya damu sosai ba, kuma shi ma yana iya ƙoƙarin shi ganin mama ta warke. Eh, amma idan fa shi ne sila ba tare da ya sani ba. Baki lura da hakan ba ta baki lura ba hakan ta fara faruwa tun lokacin da ya fara abin da Tonton Dauda ya faɗa mashi zai yi domin mama ta tuna da shi. Shiru 'yar uwar tashi ta yi alamar tunani kafin ta ce, kuma fa kana da gaskiya, ya kamata mu yi masa magana. Hakan za a yi. Neman mahaifin nasu suka shiga yi amma ba su gan shi ba. Yanke shawara suka yi su jira shi kafin nan suka wuce wajen mahaifiyarsu. Nan ba da jimawa ba za ki warke mama, cewar Aya. Na yi kewar faɗanki, cewar Ayu. Ƙarya ne mama ba ta yi mana faɗa. Ƙarya ne mama ba ta yi mana faɗa. Eh gaskiya ne, Tanti Sara ce ke yi mana faɗa, amma ita ma idan muka yi laifi kawai za ta ce a'a rabin raina, ba kyau abin da kuke yi, ku daina kun ji, kuma kar ku ƙara sakewa. Wannan sai ta ƙara sannan sai ta ƙara da ina son ku sosai kyawawan ɗiyana, kuma abin da za mu yi matsayin hukunci shine mu rungume ta kuma ba za mu sake ta ba har sai ta so hakan. Muna son ki mamanmu. Duk da halin da Jina take ciki sai da ta jawo sa jikinta ta ƙanƙame su sosai. Kalaman suka tabbatar mata da yadda suka taɓa ta, ta yadda hawaye suka kasa tsaya mata. Zuwa can kuma ta fashe da kuka, sai dai kukan nata kuma da nashi dalili. Ba komai ba ta tuna face yanzu idan ta mutu a wannan hali za ta bar 'ya'yanta. Duk da ta tuna hakan, hankalinta na matuƙar tashi ganin irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Jina ba ta daina kuka ba har lokacin da Dauda ya shigo ɗakin. Tagwayen fita suka yi suka bar ta daga ita sai mijinta. Ni fa wannan koke-koken naki sun fara isa ta, cewar Dauda a fusace. Idanu Jina ta fiddo cikin mamaki, gaskiya na fara gajiya. Me yake damunka? Tsawa fa kake min, Jina ta faɗa tare da ƙara fashewa da kuka. Ko sau ɗaya mijinta bai taɓa yi mata haka ba. Ki yi haƙuri, ki yafe min, ba a son raina ba, ki yafe min don Allah. Kin san ina son ki fiye da komai. Mamaki ya ƙara da baibaye Jina ganin yadda ya koma yana ba ta haƙuri. Zuwa can Dauda kamar an bangaje shi ya yi baya ya bugu da bango, yanayin fuskar shi ya fara canjawa da ta nuna siffar mugun mutum sai kuma ta sauya zuwa ta natsatsen mutum. Jina bata ankara ba ta ji Dauda ya shaƙe ta kamar zai kashe ta. Kokawar ƙwatan numfashi ta shiga yi, zuwa can kuma ya sake ta sannan ya rungume ta yana kissing ɗinta. Sosai Jina ta tsorata da lamarin Dauda. Miƙewa Dauda ya sannan ya fara buga kanshi jikin bango yana faɗin, ka mutu, eh amma kuma gangan jikina ce, ni kuma ruhina ne, ba zan buga ka cutar da ita ba. Ni ban damu da ita ba. Juyawa Dauda ya wajen Jina sannan ya shiga juya kanshi hagu da dama, kuma duk lokacin da ya hakan sai kamannin fuskarsa sun canja daga ta salihi zuwa ta mugu. Daga ƙarshe dai ta muguntar ce ta nasarar tsayawa, cike da mugunta ya dumfari Jina kafin ya nausa mata wani naushin da ya sanadin sumanta. A wancan ranar aljana Hindu da mataimakinta makabarta suka je, sun je da niyyar kawo ƙarshen rayuwar wannan aljanin ne domin taso da Dauda. Ta yi amfani da ruhin aljanin a gangar jikin Dauda, hakan ya sa aljanin ya koma mutum ba tare da ya manta da tunaninsa na aljanu ba. Hindu ta san idan ta aika aljanin kai tsaye, tagwayen za su iya halaka shi, amma yanzu wannan haɗin da ta yi shi ne kaɗai hanyar da za ta iya samun cikan burinta ba tare da wata matsala ba. Sai dai kuma wata barazana da za su fuskanta a yanzu shine tsananin soyayyar da Dauda yake wa Jina da kuma Zaman gangan jikinsa a kusa da ita ya sa ƙwaƙwalwar asalin Dauda ta fara aiki. A hankali a hankali yana dawowa Dauda. Gangan jikin ta fara kokawa da ruhin da ganin ta hana shi yin duk wani abu da bai dace ba. A yanzu haka dai aljanin ne ya ɗauki control ɗin jikin ta yadda har ya sumar da Jina. Yanke shawarar zuwa ya samu uwar gijiyarsa ya yi, sai kuma ya tuna da yadda Hindu take, ba za ta yi jinkirin kashe shi ba domin ba ta son duk wani abu da zai kawo mata cikas a cikin burinta. Bayan wasu lokuta Jina ta farfaɗo, ta ga Dauda kwance a gefen tana ta sharar bacci. A tunaninta mafarki ta yi. Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, "Wannan wani irin mummunan mafarki ne na yi?" Sara ce ta shigo gidan a kasalance. Nafisa da Gundar ta taimaka mata ta zauna kan tabarmar da ke shimfiɗe a tsakar gidan. Ɗan kishingiɗawa Sara ta yi. "A ina kika je, Anty Sara? Ina nan duk na damu." Nafisa ta faɗa cike da nuna kulawa. Tsantsan nuna kulawar da Sara ke yi masu ya sa a kullum take ƙara santa, kuma tana damuwa idan ta ganta cikin wani hali. Ganin likitoci sun kasa yin komai game da rashin lafiyar Jina, shi ne na tafi neman mai maganin gargajiya. Sara ta faɗa da muryar damuwa. Kuma shi ne za ki tafi cikin wannan ranar? Ke ma ba kya tsoron wata rashin lafiyar ta kama ki? Abdul ne ya ƙaraso wajensu ba tare da ya yarda ya haɗa ido da matar baban shi ba, duk da abin da ke faruwa tsakanin shi da ita ba zai so ganinta cikin wani hali ba. ‘Yar uwar tashi ce ta yi masa bayanin inda Sara ta je. Shiga ya cikin kayansa ya ɗauko magani Doliprane. Da taimakon Nafisa Sara ta sha maganin. Kafin wani ɗan lokaci ta je ta yi wanka, sannan Nafisa ta ɗan yi mata tausa kafin ta ƙyale ta yi bacci. Haka gidan ya kasance ɗit, kowa ya yi bacci banda 'yan tagwayen da ke jiran dawowar babansu. Bayan tsawon wasu awanni sai gashi ya dawo. "Ina ka tafi, Baba? Ina tunanin ai za ku iya sani. Ai ka hana mu amfani da tsafinmu ga mutanen da ke cikin gidan nan idan ba ya zama dole ba, haka ne?" Yau tsawon watanni kenan Falle yake son ko ta yaya ya ga ya dawo da matar shi, yanzu kuma da ya samu hanyar, an ce masa duk cikin aikin ne matar take fama da wannan ciwo. "Idan mama ta cigaba da rashin lafiya ba zan taɓa yafe maka ba," Aliyu ke faɗa wa mahaifinsu da alamar kashedi kafin ya bar wajen, 'yar uwar ta rufa masa baya. Shi Falle a tunaninsa ciwon nata na wani ɗan lokaci ne, daga nan komai zai koma musu daidai. Abin da Dauda ya ce masa ya yi shi ne sake yin wani alƙawarin aure tsakaninsa da Jina kamar a baya. Wata 'yar ƙaramar wuƙa Falle ya ɗauko tare da yanka babban yatsan shi, ita ma haka Jina ta yi, sannan suka haɗa yankakkun yatsun nasu guri ɗaya inda jinin nasu ya gauraya. Bayan sun yi hakan sannan Falle ya ɗauko wata ƙwarya mai ɗauke da wasu koren ruwa ya fara sha, sannan ya ba Jina ita ma ta sha. Jina cire zaren da ke ɗaure ƙugunta ta yi, sannan ta ƙara cire wanda yake ɗaure a ƙirjinta, kwantawa ta yi a kan wani jan ƙyalle da ke shimfiɗe a gurin. Babu komai a jikinta, shi ma Falle dama wani gajeren wando kaɗai ke a jikin shi ya fidda shi, sannan ya zuba wasu ruwa a jikin Jina. Bayan wani ɗan lokaci sai ga wani maciji ya bayyana a hannun shi, sakin wannan maciji yana ta bin jikin Jina, ita kuwa ko a jikinta, don ta san wannan yana daga cikin siddabarun alƙawarin nasu, kuma daman ta iya sarrafa dabbobi kamar sauran aljanu, kuma kasancewar kyawun da ke gare ta irin na aljannu ya sa tana iya yin wasu abubuwa sosai wanda cikakken ɗan mutum ba zai iya ba. Macijin ya ɓace bayan wasu 'yan lokuta. Bayan wannan cikin farin ciki Falle suka raya wannan rana kamar kowanne ango da amarya. Hakan zai nuna sun ɗau alƙawarin zama na har abada a tare. Wannan shi ne abin da ya faru a ranar aurensu, ranar alƙawarinsu, sai dai yanzu da yake son ya sake yin haka a cikin mafarkin Jina, komai sai ya jagule, domin ita Jina ta kasa fahimtar komai. Ta tsorata da ganin wannan mutumin yana tirsasa mata shan wani abu da bata san ko meye ba, da kuma ta ga maciji na tafiya a jikinta, kuma ta firgita sosai na ganin mutumin nan ta ƙarfi yana yi mata fyaɗe. Komai da ya kamata su yi cikin soyayya, ita gani take ta ƙarfi ne yake mata, shi kuma gani yake komai zai daidaita daga baya za su zamo a tare, kuma hakan shi ne muradinsa. Sam ya kasa buɗe ido ya farka ya ƙwaci kansa daga tarkon da aka yi masa. Ya gane wannan ba soyayya ba ce yake nuna wa Jina, kawai yana cutar da ita ne. Daɗi da ƙari ma kusan kullum sai ya bayyana a kan idanunta sannan kuma ya ɓace. Hakan ma bai san dab yake da haukata ta ba. A zahirance Fallu bai san haƙiƙanin abin da yake ƙoƙarin yi ba, bai san yana sanya rayuwarsa da ta Jina da kuma ta 'ya'yansa a haɗari ba ne. Ya yi nisan da ba zai iya gane abin da Dauda ya faɗa masa zai kai shi ga rasa duk wani farin ciki nasa, kuma a hakan zai ci gaba ba tare da ya san wadda ya fi tsana a duniya, wato aljana Hindu, Yake taimakawa da ƙoƙarin cika mata burinta ba. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Jina Matar Aljani, littafin Malik Al-Ashtar, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, mun bar ku lafiya.